Kayayyakin aiki. To, idan muka aza wannan ma'auni na noma a jihar Zamfara, ba za mu ce mata su ne mafi yawan manoma ba, amma duk da haka nan mata suna da rawar da za su iya takawa muhimmiya, wadda za su iya ba da gudunmuwa wurin aikin gona, ba sai sun je gona sun noma ba. Akwai hanyoyi na zamani yanzu da mata ke iya shigowa cikin ayyukan noma. Akwai iri daban-daban da mata na iya nomawa, irin kuɓewa, wadda muna kallo yanzu yau kuɓewa har ana exporting ɗinta zuwa ƙasashen waje. Kuma kuɓewar da muke nomawa a arewacin Najeriya tana cikin iri mai kyau.
Wani ya yi parking Golf Kaduna number, da Allah wai suna so a jaye.
Allah, wani ya aje mota Golf waje mai namba Kaduna, suna nema a ɗan jaye kamar mota za ta bi ta wurin. Wanda ya fakin mota Golf mai namba Kaduna. So kamar yadda nake bayani cewa su akwai ire-ire, irin barkono, irin kuɓewa, irin noman kayan lambu, alayyahu da sauransu. Mata na da muhimmiyar gudunmuwa da za su iya badawa, wanda idan muka ɗauki jihar Zamfara, muna da ƙananan hukumomi da dama wanda ake yin noman rani: Bakura, Talatan Mafara, Maradun, Gumi, wani yanki na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Shinkafi. So waɗannan wurare ne da mata na iya ba da gudunmuwa ta fuskar aikin gona. To don haka, a matsayinmu na waɗanda aka zaƙulo a mu wakilci al'ummar jihar Zamfara wurin tattauna wannan al'amari, wannan kundi, ya muke ganin za mu iya ba mata dama domin su shigo a yi tare da su wurin aikin gona? Akwai kiwon kaji da kiwon kifi wanda mace ma na iya yi cikin gidanta na aure, kuma a saida mata a waje, kuma ta samu riba, kuma ta ba da gudunmuwa wurin samar da abinci da kuma food security. Akwai kuma waɗanda su processing suke, in an noma akwai wanda za su iya yin su hitar da kayayyakin abinci ciki, kamar irin su kori, irin su Maggi da sauran kayayyakin da ake sarrafawa daga nau'o'in waken soya domin a hitar da abincin yara, kamar wanda ake ce ma kunun sabaya da sauransu. Duka waɗannan abubuwa ne da suka ta'allaka daga aikin noma da kuma raya karkaranmu. Don haka yana da kyau mu yi tunani ta wannan ɓangare, mu nemi statistics mu ga duk da cewa jihar Zamfara muna da al'ummomi da suka kai miliyan 5 da dubu 300 da wani abu, kuma cikin miliyan 5 ɗin nan, tsakanin mata da maza duka bambancin bai kai 100,000 ba. Mata sun rinjaye maza yawa da kusan mutum 100,000, mace 100,000 a jihar Zamfara, wanda mata sun yi maza yawa a jihar Zamfara. Don haka mata suna da rawar da za su iya takawa kuma su ba da gudunmuwa, musamman wurin aikin gona. Don haka a matsayinmu na waɗanda aka ga ya cancanta mu zo mu tattauna waɗannan abubuwa da suka shahi al'umma, yana da kyau mu yi tunani mu ga ya za mu yi matan jihar Zamfara sun samu dama su ba da gudunmuwa wurin aikin gona da kuma raya karkara. Waɗanne matakai ake buƙata a ɗauka domin cimma irin wanga yanayi? A matakin ƙasa, sai aka ce gwamnatin tarayya da kuma na jihohi su gano su kuma yi maganin duk wani nau'in rashin daidaito ta fannin noma da ake da shi a tsakanin mata da maza da mutane masu buƙata ta musamman. A jihar Zamfara muna da ƙungiyoyin mata 'yan kasuwa. Na san muna da ƙungiyar mata masu dubara, wadda ƙungiya ce yau ta wuce jihar Zamfara, a cikin Najeriya tana cikin ƙungiyoyin mata da ake alfahari da su. Ƙungiyoyi na zuwa, ina iya tuna akwai lokacin da wata ƙungiya ta raba musu kuɗi kusan naira miliyan 70. Ta hannun wannan ƙungiya aka raba wa mata masu ƙananan sana'o'i, musamman garin Mada, saboda ƙuli da man gyaɗa da ake yi daga Mada ana kai shi har Legas da wani yanki nan cikin garin Gusau. So idan muka dawo a matakin jiha, abinda kawai muke buƙatar gwamnati da masu hannu da shuni su shigo a ƙarfafi mata, a tallafa musu domin inganta waɗannan nau'o'i na sana'a, da kuma ganin cewa mata suna nan cikin gidaje suna kiwon kaji, suna kiwon kifi, suna sana'o'i da suka ta'allaka da aikin gona. Don haka.
A matakin ƙasa da jihohi, gwamnati sai ta gane wa'anne irin ayyuka ne da wa'anne irin ƙudurorin gwamnati ke akwai da za su ba mata dama domin su shigo a yi tare da su, musamman abin da ya shafi aikin gona da kuma raya karkara. A shigar da ƙa'idojin da za su ba wa kowa dama bai ɗaya shirin faɗaɗa aikin noma da kuma magance damuwarsu. Mafi yawa mun sani ga al'adarmu da kuma yanayin zamantakewar mu a jihar Zamfara, ba za ka yi tsammanin mace ta je gona ta duka ta yi noma ba, shi ake nufi. Amma yau idan mace a ce ta samu filin gona nata mallakinta, kuma ta sa abin da ke gare ta na kuɗi an yi mata aiki, ta noma kuɓewa buhu 1000 misali ko buhu 100, wannan abun shi ake nuhi mace ta shigo ta yi, ba ta ɗauki hawaya ta je gona ta yi noma ba. A ba ta dama ita ma. Mafi yawa inda muke samun matsaloli wajen rabon gado, in an zo raba gado ba a sa, in an zo ga gona ba a ko tunanin mace, sai dai a ce a ba maza, sai dai a ɗauki gado an wani abu a ba mace. Lokaci yayi da ana iya ba mata su ma su gaji gonaki. Muna tare da malamai nan tare da mu, na san za su iya ƙara mana bayani na ko ya halatta mace ta mallaki gona, ba ta yi ba ta je ta duka gona ba, a ta mallaki cikin koda a cikin gado ne. Saboda mun sani mafi yawa idan aka zo rabon gado, da an ce akwai gona 10 ko 20, sai ga sai an gama raba ma maza ita, sauran abin da ya rage na dukiya sai a ɗauki kwatankwacin gonan nan kila a ba mace gida, sai a batta da faɗa da 'yan haya, ko a ɗauki wani wuri wanda ma kila da ƙarshe ya ruɓe, daga ƙarshe ta yi asara abun. Amma yau in za a bata gona, ta san tana da mallakinta, za ta yi tunanin me ya kamata in noma, nima in ba da tawa gudunmuwa cikin abin da ya shahi haɓaka aikin gona da kuma raya karkara a jiharmu. Ina fatan muna tare. To, in akwai observation ko wani comment yana da kyau. To, alhamdulillah. To, mu kai ƙarshen point ɗin ko sai a yi for each indicator, in mun ƙare sai a yi questions ko observations. To, alhamdulillah. Page 5, a samar da damar samun tallafin fasahar zamani ga mata don a inganta sana'a da kaya da rayuwa da kuɗin shiga. Kamar yadda na faɗi ɗazu, ana amfani da ƙungiyoyinmu na mata ana ba su tallafi. Mu dawo cikin gida nan jihar Zamfara mu ga ya za a yi gwamnati da masu hannu da shuni a inganta yadda za a samar ma mata tallafi domin ya zama suna iya tsayuwa da ƙafafunsu su ma wurin harkar noma da kuma raya karkararmu. Muna tare da malamai, na san za su ƙara bayani kuma za su ƙara fahimtar da mu abin da ya kamata, don kada ya zama muna mu hita cikin hurumin da muke da shi da ya shafi addininmu da kuma yadda muke gudanar da rayuwa a wannan jiha tamu. A ba da horo ta fannin tattara bayanai akan maza da mata da masu buƙata ta musamman a ɓangaren noma, wanda za a riƙa nazarinsu a ware da kuma haɗi a ware haɗi da matsayinsu, sai ya zama cewa gwamnati tana sa ido akan yanayin yadda ƙaruwan mata ke yake ƙaruwa a fannin inganta aikin noma. Sai ya zama za mu muna da daƙiƙa, muna da statistics, that is alƙalumma, muna da alƙalumma da gwamnati za ta rinka kula tana bi cewa daga kila daga nan zuwa shekara 3 masu zuwa, idan muna da mata misali 10,000 da ke cikin noma, to ya za mu yi su zama 12,000 ko 15,000 cikin shekara 3 in the mid term plan. In the long term plan kuma, kila daga 2024 zuwa 2030, muga cewa population ɗin mata ya kai at least 20 to 30% na state ɗin engage actively in farming and in agricultural produce. A haɓaka haɗin gwiwa tsakanin gida da waje domin ya zama abubuwan da za a rinka nomawa, da wanda ake amfani cikin gida da wanda ake hita da su waje. Kamar misalin da na baku na kuɓewa, yau an kai mizanin da kuɓewar da muke nomawa a arewacin Najeriya ana hita da ita China, kuma tana cikin kuɓewar da ake nema sosai a cikin duniya. Yau idan matanmu suna nomanta, wani ma za ki koda bayan gida ta ɗan ɗebi wuri kaɗan, albarka ke gare ta. Akwai irin da ke yi sau biyu ma ga shekara yanzu, in an ɗiba zai ƙara tarcewa, a ƙara ɗiba wani. Wannan zai ba mata dama su shigo cikin aikin noma, kuma a tallafa ma hanyoyinsu na shiga, kuma a rage masu yawan damuwa da ke akwai wurin gudanar da harkokin rayuwarsu na yau da gobe. Masu ruwa da tsaki na malikum dai na turo protocol officer ɗinmu, eh, mun turo shi karɓa, eh, yawa.
Dawa dawa ke da hannu wurin tabbatar da wanga abu ya tabbata? Masu ruwa da tsaki cikin a ganin cewa an inganta harkar noma da raya karkara, musamman ga al'ummomi mata na jihar Zamfara. Akwai dai gwamnati a dukkan matakai. Mu a nan jiha akwai gwamnatin jiha, akwai gwamnatoci na ƙananan hukumomi 14 da muke da su, akwai kwamitocin majalisu. A majalisar dokoki ta jihar Zamfara akwai kwamitin mata, akwai kwamitin gona, akwai kwamitin jin kai, akwai kwamitin walwalar jama'a, akwai kwamitin ilimi. So waɗannan kwamitoci duka kowane yana da rawar da zai iya takawa wurin an ba mata dama domin su shigo a yi tare da su, musamman a fannin aikin gona. Akwai ma'aikatan aikin gona. In muka kalli jihar Zamfara, muna cikin jihohin Najeriya da muke da ma'aikatu da ke kula da aikin gona da yawa, musamman har makaranta ke gare mu a Bakura wadda ke karantar da ilimomi daban-daban na aikin gona. Sannan kuma muna da ma'aikatar gona, ita ministry ɗin gaba ɗaya. Muna da kuma ma'aikatar ZADP, muna da PASCO, muna da Fadama 3, akwai muna da ZACAREP. So muna da ma'aikatu da dama a jihar Zamfara waɗanda suna cikin masu ruwa tsaki da za su iya shigowa domin ganin cewa an ƙara yawan mata da za su shigo cikin aikin gona. Akwai ƙungiyoyin manoma na ƙasa. Muna da RIFAN, ƙungiyar masu noman shinkafa, muna da ta masu noman masara, muna da ta masu noman alkama, muna da ma even women in agriculture. Muna da ƙungiyoyin mata da ke actively participating in agriculture. Sannan akwai ma'aikatu na jiha, kamar yadda na ce, waɗanda suna kula da ayyukan da ke kula da a samar da aikin gona. Su waɗannan su ne daga cikin waɗanda ke da ruwa da tsaki a ɓangaren aikin gona da kuma raya karkara. Ayyukan da ba na gwamnati ba a aikin gona da aikin gwamnati da kuma abubuwan da za su inganta tattalin arziki iyali da na al'umma, musamman muna a jihar Zamfara. So za mu ci gaba, page 6, ayyukan da ba na gwamnati ba. An riga an yi la'akari da cewa maza sun rinjaye mata ga ayyukan gwamnati kowane iri, duka kowane ɓangare. Babu wani ɓangare na aikin gwamnati da za a ce mata suna da wani kaso mai tsoka da suke ba da tasu gudunmawa wurin waɗannan ayyukan: aikin injiniyanci, aikin asibiti, aikin ofis na administration, musamman mukamai na gwamnatoci, musamman mukamai na siyasa da sauransu, da mukamai na zaɓe. To amma dai ittifaƙan mun yana da kyau mu yadda cewa muna a Najeriya dai gaba ɗaya an rinjaye mata a kowane ɓangare. Babu wani ɓangare na aikin gwamnati da zaka ɗauka wanda zaka ce aƙalla mata na da kaso 40, ko da aikin asibiti ne. Ina iya tuna cewa akwai wani aiki, wani karatu da muka sani mafi yawa an san shi na mata ne zalla, aikin midwife. Yanzu akwai midman, akwai midman wanda har nan cikin jihar Zamfara akwai su, wanda shi tare da 'yan uwan shi, tare da mata ya karatun midwifery tun daga aji ɗaya har ya gama, kuma ya anshi certificate na matsayin shi na midman, don ba za ka ce mai midwife.
Mid husband.
Eh, midwife ba midman ne, ai husband na gida kenan. Shi midman ne, asibiti zai je aikin da mace za ta yi na ɗakin haihuwa.
Amma yanzu makarantu sun daina.
Yanzu haka School of Nursing nan Gusau akwai wanda bai ko gama ba. Yanzu haka nan wagga ta Gusau midwifery department akwai maza da ko karewa ba su yi ba. Yanzu haka suna karatun, kuma ba laihi ba ne, amma dai mafi yawa an ɗauki karatu ne da ya shahi mace, saboda issue ɗin midwifery abin da ya shahi mata ne 100%. To duk da haka nan yana da kyau mu sani cewa alƙalumman na mata har yanzu bai kai mizanin da za a ce akwai a kowane ɓangare mata suna da kaso na alƙalumma mai yawa da za a ce eh, sun ba da wakilci, suna da wakilci a wannan ɓangaren, wanda dama mafi yawa mun rinjayar da ɓangaren lahiya, musamman abin da ya shahi. Sannan a jihar Zamfara idan muna da gynecologist guda 10, to takwas maza ne. Dan duk wanda zai kai mata shi Federal Medical Center ta haihu nan Gusau, to likita namiji zai diba ta, in dai likita ne ba nurse ba, to gynecologist namiji ne. In fact, har mun kai yanzu consultants ɗin da muke da su na gynecologist da obstetrics ɗin kusan kashi 80 duka maza ne.
So don haka yana da kyau mu yadda kuma mu aminta cewa lallai alƙalumman da ke ga mata ga ayyukan gwamnati, babu wani ɓangare da mata suke da wani alƙalumma ko kaso da za a ce lallai mata na da wakilci a wannan, kuma ga kowane irin ɓangare. Sannan idan muka haɗa aikin gwamnati muka dunkule wuri guda gaba ɗaya, kuma maza sun rinjaye mata ga ayyukan gwamnati na kowane ɓangare. Ya za mu yi mu kalli wace irin gudunmuwa za su iya badawa? Mu nan a jihar Zamfara, alhamdulillah, akwai wurare da dama da an samu ci gaba, musamman ɓangaren ilimi. Makarantunmu na mata duka za ka ga mata ke shugabancinsu. Sannan muna da headmistress da principals mata da dama dai a jihar Zamfara, wanda in muka aza su saman ma'auni, makarantun mata kusan duka mata ke shugabancinsu. Wannan kuma kamar wani mataki ne da gwamnati ta ɗauka na ci gaba, wanda amma duk da haka nan akwai buƙata a ƙara. In muka ɗauka ma'auni muka aza na malamai kawai, makarantun firamare da sakandare, sai muka ga cewa mafi yawa matan nan ba su kai mizanin da za a ce lallai mata na da wakilci ba. So akwai buƙatar mu dibi yiwuwa muna a jihar Zamfara ya za mu inganta, mu ƙara, a samar da dama ta hanyar dokokinmu da kuma a ƙudurori na gwamnati da kundayen da gwamnati ke yi na policies, mu ga yadda za a yi mata su ƙara samun dama a ayyuka na gwamnati da kuma ayyuka waɗanda ba na gwamnati ba. Wannan shine category na B. If we can have one or two comments so that saboda lokaci. Now, one, two, okay. Let's start with one.
Ake maganar midwifery ne cewa maza. Ni na ga wannan abin da zai iya dan jawo ko zai taimaka ma mu samu sauƙi na waɗannan matsalola. Zan iya ɗan bada misali da kaina. Misali, ni ina da yara guda uku, dukkan su ɓangaren lafiya sun kai karatu, mata. Ina da guda wadda ta karanci medical X-ray, ta ƙare. Ina da wadda ta karanci midwifery, yanzu haka tana nan specialist tana yi. Sannan ina da take karatun general nursing, yanzu za ta shiga year 3 magana da ake yanzu. Wata abin da nake so in ce, abin da na karanta a ce gaskiya abin da ke sa ana samun kasawa bai fi rashin kulawar su uwaye maza ba na tallafa ma karatun nan tsakani da Allah. Da yawa za ka isko an ban ma iyaye mata damuwa da wannan karatun, ban ce duka ba. Kuma ni abin da na fahimta ne, ya yi zan haka ne, ya yi zan ba haka ba ne ba. Za a irin gudunmuwar da ya kamata iyaye maza su ba da wurin su jajirce. Wallahi azim, na yi lokacin da nake fasa sayan abinci, shinkafa buhu, wallahi na yaran su yi karatu. Na yi wannan. To na fahimci cewa da yawa wasu za a ga sun yi mai da hankali ga abin da ya shafi kawai menene za a yi cefane da shi. Duk mafi yawa maza sun bi mai da hankali ga ya za a yi su yi cefane, ya za a yi a yi buki da sauransu. Sun fi taimakon 'ya'yansu mata da iyalansu mata akan wannan. Amma abin da ya shafi karatu, to nan da ke ganin wasu suna ɗan kasa. To daga abin da zai taimake mu shine mu maza hankalinmu ya dawo, mu dubi irin muhimmancin karatu ko aikin mata, musamman abin da ya shafi lafiya. Yanzu da ake magana karɓar haihuwa, kowa ya sani in ba lalura ba, ba namijin da zai farin ciki a ce matar shi ta je asibiti amma namiji ne zai duba ta. To yana da kyau a dubi illa ko kuma damuwa irin wannan. Kai namiji, in zai yiwu ka kasa cefanenka biyu, ka ba da kashi ɗaya ga ɓangaren tallafa ma ɗiyanka mata don su yi karatu, ban ce fiye da maza ba, to a samu wannan. Gaskiya ni abin da nake fahimta, iyaye maza ba su ba da gudunmuwar da ya kamata, ko in ce wasu, ga abin da ya shafi kuma karatu. Yanzu kamar da aka sani ya koma dole sai an kashe kuɗi. Za ga iyan mata suna son su yi, iyayensu mata suna son su yi, amma an ban ma iyayen mata takalihun yin karatun na su. Sau haka ɗan abin da ya kamata mu maza hankalinmu ya dawo, mu dubi irin muhimmancin wannan al'amari, kuma mu yi duk abin da ya kamata wurin ganin cewa mun tallafa ma yaranmu, musamman abin da ya shafi karatun lafiya ɗin nan. Tsakani da Allah akwai damuwa ba 'yan kaɗan ba a ce mata, maza ne ke duba mata a cikin kowane abin da ya shafi wannan. Muna roƙon Allah ya fahimtar da iyaye maza su yi abin da ya wajibi a kansu na tallafa ma 'ya'yansu mata domin karatu, musamman abin da ya shafi lafiya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Don a lot of times za ku ga mata sun yi applying, amma due to maybe requirements ɗinsu bai kai ba, shi yasa mostly ana ɗaukan maza in irin wannan courses ɗin.
So ina ganin ya kamata a bada preference wurin accessibility na admission na ɗiya mata into School of Nursing and Midwifery.
Babu wadda bata rubuta shi ba cewa in na gama karatu zan koma garinmu, karanci zan yi aikin shekara 5. Shine yana cikin dokar, kuma duk sun yi signing wannan. Amma daga baya sai ka ji mace ta yi aure. Akwai wadda ma da muka bi tana Yola, tana Yola, ta yi aure tana Adamawa. Kuma da muka ce a tsaye da albashinta, daga nan sai aka ta bugo waya ana cewa wallahi in albashin na ya tsaya, mijin koro ta zai yi ta dawo da sauran. So don haka irin waɗanga matsalolin mu yanzu as champions su za mu zanna mu yi discussing cikin ayyukan da za mu yi gaba, mu ga ya za a yi a dawo da abun nan full force, amma ƙara mai inda ana ɗaukar 10 ga mazaɓa, ya za mu yi mu ga ko a maintaining 10 ɗin. Shi zai sa mu zanna da ciyamomi da aka yi na ƙananan hukumomi da ita gwamnati da majalisa da sauransu, mu ga ya za a yi abun nan ya dawo, because su MNCH2 da suka zo da wannan abun, shi yasa kan shi suka gina hostel cikin School of Nursing. Duk ɗalibar da ta zo program nan, nan ɗakin take. Sannan kuma suka aje mai abinci da ake za a ci da ita safe da ranar da dare. Ko da ta zo da yaro mai tana shayarwa, za a ɗauka mata mai reno don ta mai da hankali ga karatun. So akwai a lot of, an riga an yi setting ɗin waɗanga abubuwan, akwai su a gwamnatance, akwai dokan nan, amma dai an fara aikin nan kuma an ga nasarar da ke akwai, because after 3 years da aka sake survey, jihar Zamfara ta sako ƙwarai wurin wannan case ɗin na maternal mortality da infant mortality. So this is on the part of the health. Akwai mutanen da suka zo daga education nan, na sani they have a lot to share with us kan issue ɗin girl child education. Na san muna da policy on education, muna da abin ga gender policy on education policy, duk waɗannan kundayen akwai su. Sannan in ana kallo issue na accessibility da enrollment drive ɗinmu na jihar Zamfara is moving, yana ragewa, saboda da muna cikin jihohin da ke da high number of out of school children, amma yanzu number ɗin na ragewa. Mu as champions, yana cikin ayyukan da ke gabanmu yanzu. Dole za mu ringa engaging ma'aikatu da gwamnati at certain level, muna kallon ina aka kwana, ya za a yi a matsa gaba, menene matsalai, inda ake kallon wani ɓangare ne ke da matsalar, mu gaya za mu iya engaging ɓangaren nan saboda ya zama an samu inclusivity, ya zama an samu equity, ya zama kuma akwai progress. Ina ganin kan wannan issue na ma'aikata mun tattauna sosai, kan muna iya ci gaba saboda lokaci, ko dai still akwai? To.
Ai ina da murya.
To.
Ni I will advise, ka gane, because na san Utut, School of Nursing ɗin su ba su ɗaukan maza yanzu for midwifery. Kebbi University ba su ɗaukan.
Za a jajirce a yi abu saboda al'umma, saboda ci gaban jiha baki ɗaya. An tattauna abubuwa daban-daban, na tsaya ina ta saurare, kuma alhamdulillah an hitar da matsalolin, kuma an hitar da wasu daga cikin abubuwan da ake ganin su ne za su kawo sauƙi. Ko shakka babu, akwai, ni a tunanina, akwai ci gaba sosai dangane da karatun yara mata. Ana zuwa makarantar, ba ba a zuwa ba, amma kammala karatun ne shi ne matsala. Ko kuma in an kammala karatun, sai ya zama samun yarinya ta je ta amfana da karatun kuma al'umma su amfana da karatun nata, sai ya zama wani abu daban. Duk da cewa an kawo waɗannan matsalolin daban-daban da ganin dalilan da suke haddasa su. To ni dai a nawa nan gaskiya zan ƙarfafa maganar da aka yi ta cewa akwai buƙatar ƙara wayar da kan jama'a game shi ilimin 'ya'ya mata da yadda yake har su kai fagen yin aiki na gwamnati misali. An san ba shi kaɗai ne rayuwa ba, amma yana da kyau in aka ba mace dama, rawar da za ta taka tana da yawan gaske. Kasancewa ita ce uwa, ita ce makaranta ta farko ga yaro. Sannan kamar yadda al'umma da dama sun yarda da haka, an san cewa matsalar mace-macen mata masu ciki, mace-macen yara, matsaloli ne daban-daban wanda suke addaba al'umma yana daga cikin rashin ilimi. To in dai yana cikin rashin ilimi, ya kamata a ce ilimin nan an ƙara bunƙasa shi, an bari matan.
Kai inda ya kamata su kai, saboda mi? Saboda su samu ilimi ingantacce, su iya sanin yadda za su tahiyar da lafiyar jikinsu, yadda za su kula da lafiyar jikinsu, kula da lafiyar 'ya'yansu da muhallin gabaki ɗayan shi. Akwai buƙatar faɗakar da mazaje akan wannan. Tsakani da Allah, wannan magana kamar yadda aka faɗi yanzu, an maimaita ta kamar sau biyu na ina zaune, ko an ki ko an so, matsala ce kuma wanda malama ya maimaita ya ce mun sani ba yadda za mu yi da ita, haka take. Sai mace ta yi karatun ta kai wani mataki, wata za ta yi har NCE, wata za ta yi har da digiri, za ta amfana in don amfana da kanta, amma ba za ta iya amfanar da al'umma ba da wannan karatun, wanda yake hakan bai dace ba. Yana da kyau a ƙara faɗakarwa, a ƙara wayar da kan jama'a su yi haƙuri su ba da dama ga mata. Akwai abubuwa dama da wasu mazajen ka ganin cewa shi a dalilin da ba za su bari matayensu ko 'ya'yayensu su je su yi aikin gwamnati ba, ko su sai a gitta sharaɗi. Mace tana da rauni kuma tana da waɗanda za su tsaida ta akan abu ƙa'ida kaza kuma ta bi ta. Mode of dressing ɗinta, yadda za ta je aikin na, yadda za ta dawo, duk ana da lokaci, duk ana iya yin wannan da samun wasu abubuwa wanda za a sauƙaƙe don raunin da aka gare ta, kamar yadda an ka ambaci haihu, masu reno misali, akan samu musu wurare wanda za su kai 'ya'yayensu su aje har sai sun gama abin da suke yin, karatu ne in ma aiki. So ina ganin an ka ƙara jawo hankalin mazaje da sarakunanmu na gargajiya da sauran dai duka al'ummomi, to ina kyautata zaton za a ƙara samun ci gaba ta wannan ɓangare don a rinka ba mata dama su ci gaba da karatunsu, su kammala har su kai gurbin aiki. Akwai wurare da dama da muke buƙatar mata amma babu su, kuma ba wai don babu masu karatun ba, a'a, an ƙi barin su su kai ga wurin, ko kuma sun kai ga wurin an ƙi barin su yi aikin. So wanda yake akwai buƙatar wannan. Sannan ɓangaren shi karatun na lafiya misali, shi ma akwai buƙata a ƙarfafa wannan wurin, kasancewa akwai ƙarancin mata sosai. Amma yanzu mutanenmu sun ɗan fara falkawa daga wannan baccin, ana barin yaran suna zuwa makaranta yadda ya kamata. Sai dai matsalar da ake samu wannan faɗuwar ta jarabawa, wanda yake kamar yadda aka yi bayani tun daga background ne. Background ɗin nan, gaskiyar magana, wallahi ina ganin babu ma abin da ka ci mana tuwo a ƙwarya yanzu wanda ya wuce wannan matsala ta exam malpractice da an ka ambata yanzu. Mun zauna an yi developing wani policy, TRD policy, Teachers Recruitment and Deployment a Zamfara. An yi drafting document, duk da cewa ban san stage inda document ɗin yake ciki yanzu ba. An ambato ga matsalolin sosai da sosai, na cewa za ka ga malamin ma shi ma yana da matsalar, don abin da ya kamata ya te, saƙon da ya kamata ya te ya isar ga ɗalibai, ba shi zai isar ba, zai isar da shirme. To in ya isar da shirme, shi ko ɗalibin me aka tsammani ya yi? Wanda yake akwai matsala. So ina ganin cikin shawarwarin da za a bayar ga wurare, sectors daban-daban na wannan shi team na champion, ina ganin da wannan ya kamata ku jaddada ma gwamnati a yi ƙoƙarin implementing wannan TRD policy din. Saboda mi? Saboda a riƙa ɗaukar ingantattun malamai ƙwararri masu ilimin na gaskiya waɗanda za su iya bayar da abin da ake buƙata ga yara. Sannan gwamnati ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi, ta yi minimizing, in son samu ne a kashe ga baki ɗaya abin da ya shahi exam malpractice. Akwai wata rana da yaro na yana rubuta jarabawa, ya dawo ya ce, "Mama, ni wallahi abin na bani mamaki. Makaranta an zauna ana rubuta jarabawa, sai wani malami ya ga wasu na magana kamar suna dibo na, sai ce, 'Menene kuka yi? Menene kuka yi?' Sai sun ka ce, 'A'a malam, browsing ne mun kai, waya ce muka diba mun gano ansa.' Sai ce, 'Okay, a to shikenan, shikenan, ku ci gaba.' Ya ce, 'To mama, na ɗauka wani punishment za a ba su ko wani abu.' Ya ce, 'Mama, amma shikenan.' Sai an ka ba su sun ka ci gaba. So an riga an yi legalizing abun, shi yasa yaran mu ba su karatu gaba ɗaya. Reading culture is dying. Ba a karatu gaba ɗaya, waya kawai ita an rayuwar yara yanzu, ba wani karatu. Kuma yaro hankalin shi kwance saboda ya san kamar yadda Hajiya ta ce, copy and pasting za a bashi, har photocopy ake yi a rarraba musu kawai su kwashe amsa su tashi. So waɗanga matsaloli ya kamata mu yi ƙoƙari mu shawo kansu.
Mu kuma yi faɗakarwa ga inda ya kamata a yi ta, don mi? Don ko za a samu magance irin wayannan matsaloli. Saboda lokaci zan takaita a nan. Ina muna fatan alkhairi, kuma ma'aikatan mata da lamuran yara, insha Allah Rabbi, a shirye take ta bada kowace irin gudunmawa wadda ta kamata dangane da ci gaban wannan shiri da kuma samun nasarar shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Maternal mortality, the infant mortality, the how best we can use our own system mu ga mun improving. Kowa na mu yanzu is aware of this Foundation Year program, which aim at reducing the maternal mortality in our state. So the only thing for us as champions to make it as an actionable point, how can we engage stakeholders to revive Foundation Year program, even if it costs us to look at the law itself and see if we can call for the review of the law so that it will meet the trends of the time. Da can wurin yin doka an ce wadda ta gama sakandare daga wannan ƙauye, in akwai yiwuwar mu sa wadda ta yi aure da sauran other factors don mu kauce mu matsalolin da aka gani baya, then it will form part of our action point. We can even find the law at the level of champions, project it and see the content. Then we begin to see if the law is even, because even according to standard, the law is due for amendment because it has been passed since 2015. Okay, Hajiya Binta. Na'am.
Ya akwai wani law wanda ya ce in mutum yana da disability ya zo daga ɓangaren ilimin lafiya, za ka ga rejecting ɗinsu a kai. Akwai wanda in ma kila ana kallon cewa yana rarrafe ne, ba zai iya mishi wani tsawon wani abu. Akwai wanda ai tsaye suke, suna jin kafa ne ko wani ɓangare nasu ya samu matsala. Amma it's hard ka ga wanda yake da disability ya yi apply ne ma asibiti daga ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya, amma shi ba a masu.
To, Hajiya Binta, I stand to be corrected. You need to be specific. Misali ni yanzu idan ka je School of Health Technology, in fact har school management din suna da special provision na admission na people with disability, amma ban san na School of Nursing. A School of Health Technology suna running about kusan courses 10, wanda kuma bai yiwuwa a ce duk cikin courses ɗin nan 10 babu wanda mai buƙata na musamman. Amma na san School of Nursing kila they may have other criteria wanda ba na School of Health Technology ba. So as champions, when we come to actionable points, please try to identify it so that we see how we can engage those medical institutions and see how far, what have they planned for the people with disability in terms of admission, even when they have requirements in terms of accessibility, because it's very key and very important, even access to classes, because some might get admission, but sannan student hostels, kamar irin School of Nursing da suke two-story buildings as student hostel, how does people with disability have access to? So it's very important when we come to actionable points. So we've discussed this issue extensively. Next is lafiyar reno, renon ciki da goyo da HIV da COVID-19. Now we have all discussed issue na infant mortality, da issue na reno. Shi issue ɗin reno, we look at the policies na gwamnati na bayan an haihu, that is postnatal interventions na, hello? Ina page 13, page 12.
14.
Yeah, page 14, page 14. Issue na reno, mun sani a ƙungiyoyi na duniya suna kawo gudunmuwa na mata, musamman irin wasu za a rinka ba su tallafi tun daga lokacin ciki, bayan ciki kuma za a bada na shayarwa har zuwa lokacin da yaro ya kai wani mizani. So we look at it, shin akwai wani abu da gwamnati ke yi ko dai sai dai ƙungiyoyi na duniya da ke kawo tallafi da gudunmuwa na sannan masu wa'annan cututtuka na HIV su ma, what are the strategies? Na san cewa muna da hukuma, Zamfara State Action Committee on AIDS, wanda doka ta yi ta kuma tana hulɗa da gwamnatoci da kuma ƙasashe masu kawo gudunmuwa domin rage raɗaɗi da kuma yaɗuwar wannan ciwo na HIV and AIDS. Akwai kula da lafiyar uwa da yaro da kuma ci gaban yaro.
Wanda is all part of the issues da muka yi raising na issue din infant and maternal mortality rate din kuma da kuma yadda za a rage. Akwai kuma gender and health. If we look at page 18, tsarin jinsi da kiwon lafiya, yanayin asibitocin da muke da su da kuma wuraren ba da kiwon lafiya da kuma tsare-tsare na gwamnati da suka shahi kiwon lafiya, za mu iya cewa musamman mutane masu bukata ta musamman sun yi fuskantar irin wannan matsalai, because mafi yawa a programs ɗin gwamnati na kiwon lafiya za ka ga mata ana ba su kulawar da ya kamata, sai dai mutane masu bukata ta musamman. Abin da ya shahi yara, akwai asibitoci na mata da ƙananan yara, wanda bayan ta jiha kuma akwai WCWC a kowace ƙaramar hukuma. If we sannan in muka je page 20, akwai samun ilimi da dabarun sana'a na rayuwa, wanda kuma wannan za mu ga cewa akwai skill acquisition centers wanda ƙananan hukumomi akwai su a masarautu 18. Akwai kuma a ma'aikatan mata Safe Space Skill Acquisition Center. Akwai ɗaiɗaikun mutane na ƙungiyoyi da suke buɗe waɗannan wurare na koyon sana'o'in hannu. Akwai ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a nan Zamfara irin su NDE da suna gabatar da irin waɗannan abubuwan na koyon sana'o'i. Sai dai a matsayinmu na champions, ya za mu yi mu ga alƙalumman ya suke tahiya? How do we measure success, challenges and otherwise? What are the impact? Misali, mun sha ganin gwamnatin tarayya za ta zo da tsari a ce a tara mata a ba su 20,000 20,000 na sana'a. Duk wanda aka ba shi kenan, da ta yi biki ɗaya biyu kuɗin nan sun ƙare. So irin waɗanga impact ɗin, because government is expending huge investment a kan issue ɗin social investment, but result ɗin is minimal, impact ɗin is very minimal. At the end of the day, poverty ɗin da ake magana a rage bai rage ba. You always see poverty walking with its leg on the street. Poverty index ɗinmu is rising by the day. In Zamfara State, 78% of our people are living below poverty line. So that means all these interventions, all this investment, the impact is very minimal. That means something is wrong somewhere. So as policy champions, we need to begin to appreciate how are we going to measure these indicators. Mu ɗauki sampling na wasu ayu intervention da gwamnati ta bada, ko ta tarayya ko ta jiha, sai mu yi working on it, mu ga ina matsalar take, akwai gap, and where does that gap emanate from, and see how can we rectify and see inclusivity in terms of social interventions and in terms of other government policies and programs. Akwai tsarin ba da kariya ga zamantakewa. Sanin ku ne issue ɗin gender and based violence yana karuwa, musamman a nan jihar Zamfara kusan kullum. Dalilai ne da yawa. Akwai matsalar tsaro da ke sa mata da yara suna hitowa da ƙarhin tsiya a tada gari, a kwashi mata, a kwashi yara, maza ma a sa su aikin bauta, mata a ci zarafinsu, yara a sa su cikin forced labor. Yau mun kai jihar Zamfara baccin almajiranci da muka sani, akwai kuma almajiranci, akwai street boys, wanda shi yaro kawai ya hau hanya, shi ba almajiri ba ne, shi ba talla ya kai ba, shi bai karatu, bai sana'a. Yanzu yau kadai in muka je Lalan nan, yaron da ke bacci saman street a Lalan kadai, za mu ga cewa wani abu ne muna zanne saman time bomb, because su ne waɗanda za su girma su waye gari wata rana su ne ke rike da al'umma. Ko kuma irin shi ne yaro zai rinka kallon ka wuce bisa mashin, wannan ya wuce bisa mota, wani ya wuce da jiniya, shi yana nan zanne. Daga nan ƙiyayya za ta shiga, daga nan zai fara tunanin ya za a yi ma ya kashe wannan. A nan garin Gusau, yaro dan yara yan su biyu, yan shekara 4 zuwa 5, almajirai da kwanon bara. Mutum ya zo bakin gate zai hito FMC, kayan a bashi ya bada dan katin nan, sai suka zo suka ce, "Da Allah a ba mu kuɗi, za mu sai omo mai wanki." Yana neman ₦50 cikin mota, yaro guda sai ce, "Dan shegiya, in baka ba mu ka bari." So look at the gap. Yana kallon shi wai cikin mota ma yake, har yaro kai sai ma ya yi jinkiri ya bashi. So these are some of the issues da ke faruwa. Yanzu an kai mizani a Zamfara, almajiri da ke zama ƙofar gidanka yana jira a bashi abinci, shi zai faɗa ma bandit cewa mai gidan gana nan yau ko bai nan gobe.
Sannan an kai level ɗin da yanzu yara matasa zanna cikin unguwa ba abun yi, a ce musu, "Jama'a, salamu alaikum, wuta gidan wani," su ce, "Allah ya ƙara mata yawa," because su ba su da abun yi, ba su ci ba, suna kallon kasa dogon kwano, ga wuta can ta kama, don haka haƙƙin su ma ne ake ƙonewa. So these are some of the issues. Ba magana gudun ko a je gudun su saci wani abu. So dole sai mun dawo mun kalli wa'annan irin policies gwamnati ke da su, wa'annan irin ayyuka ne ya kamata masu hannu da shuni, ba gwamnati kaɗai ba, a shigo a tallafi matasan nan, because wallahi muna saman time bomb. Sannan yanzu in muna kallon maza ke almajiranci, akwai almajiri girls nan Gusau, jihar Zamfara. Za ka je gida, malami na nan da ɗalibai mata, ka ɗauko wadda za ta yi aiki gidanka ko aikata. Sannan intimidation is everywhere, gender violence ga yanan, makarantu babu tsari. Malami in ya ga yarinya ta tasa ya neme ta. Inda sai an je boarding ake ma yarinya ciki, yanzu day secondary school ana ma yarinya ciki. What are we doing as a state? So we need to come back. Yana da kyau mu as champions, is a heavy task ahead of us. How can we engage stakeholders? How can we engage relevant government agencies and see how we can reduce this menace to the barest minimum? SGBV, sexual and gender-based violence, jihar Zamfara an yi doka, tana nan majalisa ta yi, amma dokar na al'ummar jihar Zamfara ba su san an yi ta ba. Ba a yi gazetting ɗinta aka kai kotu ba, ba a yi gazetting ɗinta aka kai makarantu ba, ba a kai ta wuraren asibiti ba, ba a kai ta inda ya kamata a kai ta ba. Tunda aka yi ta, gwamna ya sa hannu, shi kenan tana na aji. Ya kamata a ce dokar na an yi creating town hall meeting a ƙananan hukumomi, a haɗa mutane, wanda ya ma yarinya magana banza yana da hukuncin shekara guda gidan yari, kaza gidan yari. Wanda ya taɓa hannun yarinya yana da hukuncin shekara kaza. Wanda ya amfani da ita yana da hukuncin kaza, domin mutane su san cewa akwai dokar nan. Inda muka yi kwaikwayo muka yi dokar nan, mun je Jigawa, mun ga yadda suka yi. Bayan an yi dokar, suka tare gidajen rediyo da gidan talabijin da garuruwa, aka faɗa mutane, aka kai mizanin da wani abu ya faru a garin Birnin Kudu. Akwai wani mutumin kirki, yana ba da gonaki kyauta mutane su noma, yana ba mutane tallafi kyauta na kasuwanci, ya ranta ma kuɗi ka je kai kasuwanci ka ci riba ka dawo mai da kuɗin shi, bai son naira ko sisi. Yana ba da gidaje ka zanna sai ran da Allah ya sa ka mallaki naka. Irin mutum ne wanda kowa na son shi garin. Amma cikin kaddarawa Allah, shi ɗaya irin jaye shi ya amfani da yarinya a shekara 9. Kahin ya amfani da yarinyar nan, ya taɓa sai ma uwarta keken ɗinki, ya taɓa ba ubanta gona kyauta. Sai uwayen suka ce wallahi capital. So issue ɗin, we have housing deficit as an issue in Zamfara State. Akwai issue na climate change, sauyin yanayi. Yanzu mun kai bana duk wanda ke noma buhu 10 yana da wahala ya samu biyu inda ya noman nan, saboda damina bata kai ƙarshe ba, a yi malka ba bana, damina ta yanke da wuri. Don haka duk wanda ya noma to yayi kamar ya sato, because gaba ana tunanin abinci ba zai isa ba. Issue ne na sauyin yanayi. Mun koma yanzu saboda cylinder gas yanzu ta kusa 20,000. Don haka dole sai gawayi, itace ne ake yankewa, kun ba mu shakka wasu. So itace ake yankewa ana gawayi, kuma ba mu shuka wasu. So these are some of the issues that relates to climate change and weather, abin ga ɗinmu na weather ɗinmu. So these are some of the issues that we are having. Akwai kuma issue na communication, page 20 32. Akwai kafafen sadarwa na a za mu kai can page 32, kafafen sadarwa. So social media has become a disease. Muna kallon yadda take haddasa hitina, yadda take raba kawunanmu. Page 32, yadda take raba kawunanmu. Don haka kuma ta zama very flexible. Even at the level of the country, ana neman a yi social media protection law, abun ya gagara because it is at your fingertip. Yanzu za ka zanna ka ce an kashe mutum 100 Gusau, ka tura, sai kawai America ta ba da notice, duk ɗan America da an Najeriya kada ya ƙara zuwa Zamfara. Ba a ko zanna aka yi justifying abun. Yanzu an kai level ɗin da ka ce Zamfara za ka, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi, Allah shi kai ka lahiya, Allah ya tsare.
And some of these issues, wasu ma ana fabricating figures din. So don haka kafafen sadarwa, they are part of our challenges. We use social media not only to unite us, but sometimes to bring havoc and divide us. So we have to look at stakeholders and see how can we mitigate some of these issues. Bangaren tsaro, how do we have gender inclusivity and social inclusion in terms of security? Presently, the present government has established Community Protection Guard. We have passed the law, the governor has assented it. Currently, they are recruiting the protection guards. But how are we sure that women can participate in the protection guard? Because in dai garin Tsafe aka je aka ɗauki informer mace 16 wadda ke hulɗa da bandit, tsakanin budurwa da bajawara 16. Bajawara na aiki ga gida garin Tsafe, tana aikin wanke-wanke, ta kira bandit suka ɗauki ɗaya gidan, sai da aka ba da miliyan 8, da ita aka raba kuɗin. Cikin garin Tsafe sai da aka ɗauki mace 16, kuma da ko ba mu sani ba, ita dai ta kira su, kuma ita ta ɗauki ɗaya ta kai masu suka tafi da ita. Kuma tana da 'yan uwantaka da mutanen gidan, 'yan uwantaka na jini. Cikin garin Tsafe akwai wadda ita aikin ta kawai za ta tara musu 'yan mata ta kai musu daba, ta dafa abinci, kuma in kai gulmarta ta turo su su ɗauke ka. Kwarai da gaske. So in har mace za ta iya zama informer, to don me ba ta shiga a yi aikin protection guard da ita? So as champions, how do we now engage government? The process is ongoing now. It's ongoing. Recruitment na protection guard is ongoing at the level of local government. Every local government, 300 people will be recruited. What percentage aka ba mata?
That's the point. Wanda haka nan, akwai criteria na ɗaukar wannan.
Akwai criteria, tana nan aji, sai mu diba criteria don an ɓoye ta. What is the criteria? Because in dai akwai mace a Nigerian Army, that means we can have female a protection guard. In mace za ta iya zama informer ta bandit, to za ta iya zuwa ita ma ta bada gudunmawa.
Goma ta community.
Because it's about community policing. So as champions, how do we start? Because the process is ongoing now. We need to make it part of our action point. Somebody should take note when we come for the action point, please. Yeah, so that at least we look at the relevant agencies and see how can we engage them. What is the percentage of women in the recruitment? Because this is how you will justify cewa kuna iya shugabanci. Ba magana a baku mukamin gwamnati ba, ga protection ya zo yanzu. In dai mace za ta zama informer ta bandit, to shine kawai. In Tsafe za a samu 16, Gusau nawa za a samu?
Whatever a woman can do can never be done. Ba kun ɗauka wasa ne.
A'a, da Allah kawai. A'a, ba da Allah. So page 37, maganin ta'addanci da rikici da damuwa da zaman lafiya. So how do we have peace? How do we address all these issues? It is only when we give equitable representation for all gender. Yanzu ga issue din protection muna magana, at what percentage? And nobody cares in the whole state a ce mata nawa za a ɗauka cikin protection guard. And that is the beginning, because if women, yanzu an kai level ɗin da hanyar Abuja sai da aka sa task force na mata, sannan hanya ta biyu na civil defense. That means you can do it. So who is here to talk for them in Zamfara State? We as champions, let us start now. Let us make it one of our actionable points so that we begin to engage these relevant stakeholders. Ask them, recruitment is ongoing. At what percentage are we going to have women in the protection guard so that they will give their own quota in the protection of the lives and properties of the people of the state? That is page 37. Then if we go to page 39, kula da ayyukan jin kai da gaggawa masu sarƙaƙaƙiya. Gashi muna fama da humanitarian issues. I was in a meeting in Abuja. Somebody stood up and said, "Zamfara, we don't have humanitarian crisis." I just look at him. Na ce, "Sir, can you justify your argument?" Ya ce, "Obviously, yes." Na ce mashi, "Mi a dalili?" Ya ce, "To ya za a yi a ce ɗan auta da a Birnin Magaji ya kai hari Birnin Magaji, an kashe mutum 30, ya koma garinsu ya zanna, kuma ka kai gudunmawa Birnin Magaji? Who is deceiving who?" Turji ya kawo Hari Shinkahi ya kashe mutane, ya koma garinsa ya zanna, kuma ka kai gudunmuwa Shinkahi. Ado Aleru ya kawo bala'i Tsafe, ya koma 'Yan Kuzo ya zanna, ana celebrating din shi, kuma ka kawo gudunmuwa. That means we are the problem of ourselves. Duk bandits din ga 'yan jihar Zamfara ne, nan suke zanne, ba daga wani wuri suke zuwa ba. That means ba mu da humanitarian problem, because we have to go inward and solve our own problem. Yau an waye gari Ado Aleru shi ya kashe uban ƙasar 'Yan Kuzo don a ba uban shi district head. Da uba ne ta haihuwa langa girma ta ta uban ƙasar 'Yan Kuzo. And the same guy ne aka yi ce 50 million wanda ya kawo shi. Nigerian Army suka sa hotunan shi everywhere, amma yana nan kasuwar Tsafe ba ta ci in bai zanna ba. Yanzu haka bayan gidana matar shi ta huɗu na nan, 'yar Ghana da ya auro bayan gidana. An kuma shine ake cewa ana tare da shi. Duk inda yake duniya, Juma'a, Asabar, Lahadi yana nan. Ko shekaran jiya ran Lahadi sai da muka gaisa da shi. Tamito tamito, because yanzu haka ina faɗa muku, wannan train attack da aka kai na hanya Kaduna, Abuja Kaduna, gwamnatin Buhari sai da ta ba da dollars aka anso mutanen nan. Part of the dollars suna hannun Ado. Ya ɗauki ɗan ɗan ya tai Kano a canza dollars nan, an yi coding dollars nan, aka kama yaro. Ado ya kawo miliyan 30 ya zube Tsafe, biya kujerar Makka 10 na iyalai ne, sun kuma je Makka sun dawo. Kwarai da gaske. So that means we don't have humanitarian crisis, because yanzu haka duk wanda zai bi hanyar ga zuwa Funtuwa ai ya ga checkpoint na sojoji. Akwai checkpoint ɗin da aka aje su nan iyalan Ado ke bi, shi ya magana aka matsa da checkpoint ɗin. In kai ta Tsafe akwai gidan kaji nan ƙauyen nan, inda gidan kaji nan sojojin kwanan su 2, ya yi magana su aka matsa da su saman hayi. Nan wurin suka kashe 'yan sanda uku last 2 weeks. Duk wanda ya ji an kashe 'yan sanda uku, to wannan wurin aka kashe, kuma sojojin na nan ba su daga ba. So do we have humanitarian crisis? And we have people on the streets as IDPs. Sannan kullum tun daga Abdulaziz 2011 har yau, in ka isko gwamnati ka ce a yi IDP camp, sai gwamnati ce ba a yi. What is the wisdom and what is the reason? We don't have formal IDP camp. I'm sure director from humanitarian will testify it. We don't have formal IDP camp. There was a time I was in a committee, Mada, mutanen Ajawo na ruwan ɓore suka barke cikin garin Mada, sama da mutum 8,000 da wani abu yana IDP. We established a camp cikin primary school. 2 hours gwamna ya kira ya ce kowa ya koma garinsu, a wace camp ɗin. Menene dalili? Nobody could ask this question because there is no answer.
No, akwai dalili gaskiya.
Any reason da zaka zai is political reason, because there was a time we went extra mile, muka tambayi gwamna sami yasa ba a son IDP camp, ya ce saboda za a yi declare state of emergency, a ce shi ya yi failing as a gwamna, ba ya iya mulki. Is that a reason? So as champions we need to begin to appreciate halayen da muke ciki. Shi yasa wani lokaci banditry ma kila bai karewa, because mu we are a problem. Kowa self interest, in dai kai you are protected shikenan. Sannan ana kallon Gusau ɗaya as safe. What is happening? Minti inci 10 in kai bayan hotel ɗin gana ya ɗaukar ka. Nan wagga hotel bayan ta nan, in kai 10 feet daga bayan sallar magariba, wallahi ana ya ɗaukar ka. So za a kai wurin. So and nobody is there to. So ayyukan jin kai, humanitarian aid.
Yes.
Yeah. How do you coordinate humanitarian issues in the state? Ƙungiyoyi, an kai level inda ƙungiyoyi na shigowa Zamfara su ce sun zo sun ba da tallafi sun tahe su, gwamnati ma bata sani ba. An kai level ɗin da yanzu a shigo Zamfara a yi sulhu da Turji, gwamnati bata sani ba. Because I was in a meeting, chairman ɗin Shinkafi was briefing us, shi kanshi sai da aka hau mashina ya rugo da gudu, aka yi overload da shi, aka tai da shi da Turji. Aka yi sulhu, aka ba shi dala, ya sako mutum 37. From Office of the National Security Advisor suka shigo, suka bi ta nan suka je, government is not aware. That means there is no coordination even in the security aspect. So we need to begin to tell ourselves the bitter truth.
Wallahi, we are our own problem. So page 41, a damar samun adalci da haƙoƙin ɗan adam da shugabanci, leadership. Leaders are not accountable. Da ka je ka isko shugaba, abin in ka ga yayi shiru, kawai yana son ka yi landing ne. The next, she contested for state assembly, kuma jam'iyyar ta bata ticket, kuma she contested, ta samu ƙuri'u, only that bata dai winning election din ba. Dan shugabanci a matakin unguwa ha, to wannan kuma shi wani abu ne wanda kila sai dai mu ga in an fara yin shi kudancin Najeriya, because we cannot have community leaders as women. Ba mu iya samun mai unguwa ko hakimi ko uban ƙasa. No, we only, sai dai mu yi monitoring mu ga kudu, how far have they gone, but here our culture and religion doesn't allow mu samu mata a matakin unguwa a matsayin shugabanni. Then page 53, ɗabi'un jinsi da gudanar da al'adun zamantakewa. Wannan issue na tarbiyyar yara, wanda kuma mun san matsalolin da muke fuskanta. Duniyar da namiji guda a unguwa yana iya tarbiyyar yara. Yanzu kuma da an buga ɗan ɗanka, kana dawowa oshi ta faɗa ma, sai ka hita kai ta kuma baki, an bugi ɗan ɗanka ko an yi ma ɗan ɗanka abu kaza. So we need to change the attitude of how zamantakewar mu na al'umma da cikin unguwanni, domin abun yana shahuwa tarbiyya ta yara. Akwai issue na, when we go to page 57, gudanar da al'adu masu cutarwa. To, kun sani akwai issue na female genital mutilation, wanda ake ce kaciyar mata da sauransu. Akwai wasu abubuwa na al'ada waɗanda yana da cutarwa ga lahiya ma, wasu kuma addini ma bai yarda da su ba da sauransu. So su ma wannan muna tare da malamai, za su iya ba da shawara, because na san cikin lokacin da muna yin dokar nan ta Violence Against Persons Law, mun yi zama da malamai kuma an tattauna kan irin waɗannan abubuwan, musamman abin da ya shahi kaciyar mata da kuma caga, kamar mutum ya tashi gidansu Gobirawa ne a mai wannan shidda bakwai da sauransu, caga ta gado da duk waɗannan an tattauna kansu. Kuma yanzu kamar ma dai mafi yawa suna ragewa sosai saboda wayewa ta zamani. Akwai issue na nuna rashin imani dangane da jinsi ko kuma abin ga issue na abin ga na yaro, child labor. Wani abu ne wanda kamar yadda muka ce, in ma uwaye ba su yi directly ba, to suna yi indirectly. Ka ɗauko yaron ka ɗan shekara 3 ko 4 ka kai shi almajiranci, ko kuma ka saki yaro sama hanya, in ya tashi da safe shi kaɗai ya san inda zaya. Wannan rashin imani ne da rashin godiya ga Allah da ya maka ni'ima ya baka wannan yaro. Abun ya fara wucewa ga maza ma har ya kai ga mata. Mun abinda muka iya mu Hausawa haihuwa, amma tarbiyya tana da wahala gare mu. Mutum zaka zanna gindin inuwa ya ce ma ɗayan shi 20, amma aka tambaye shi ina wane yake, bai san inda yake ba. Ina yake kwana, bai san inda yake kwana. Su wane ne abokan shi? Wace makaranta yake? Babu. Ya dai haihe shi kawai ya bar ma duniya. Wanda kuma mun sani malamai suna faɗa mana shi ɗa amana ne. Allah ba zai tambaye ka me yasa baka haihu ba, amma zai tambaye ka me yasa ɗanka ya lalace. Da amana ce ya baka. Okay, ma.
In ana magana child labor, akwai gidaje waɗanda suke karɓan yara ƙanana, su zo suna yi musu wanke-wanke, suna musu shara, suna musu, ba a bari su tafi makaranta. Ba ana ba su aikin ma da ya fi ƙarfin su. Aikin ma da suka yi, abin da suka iya bai kai aikin da yara ka yi. So virtually shi ne child labor. Na idan mu mun ɗauki waɗannan, akwai kuma almajirai da aka ɗaukowa suna zuwa suna aiki. 'Yan ƙananan almajirai haka za a ɗauko daga gida suna aiki. Ana ba su abinci. Kun ga ana under paying ɗinsu, ana amfani da su, ana exploiting ɗinsu. Daga nan kuma ana iya samu a yi musu fyaɗe, both maza da yara. A yi musu duk wulaƙancin da an ka ga dama. So that is part of the child labor ɗin da a cikin
So if we go to the almost the last page, page 63, akwai issue na sauya mulkin ƙananan hukumomi. Kamar yadda kuka sani, gwamnoni sun riga sun yi ƙarfi, kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba su iya rayuwa sai da su.
Shi yasa ake ta agitation, ana ta protest na a ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. To, sai dai in Allah ya so, amma wani abu ne mai wahala saboda abubuwan sun mai da su aljihunsu. Shi yasa ci gaba ya yi wahala a ƙananan hukumomi, ya zama garuruwanmu da ƙauyukanmu na karkara ci gaba ya yi ƙaranci saboda an matsa da shugabancin, an haɗe ma gwamna gaba ɗaya ya sa cikin aljihu ne. So amma dai as champions, duk da yake dai yana da aiki ne mai wahala, let us see how we can engage stakeholders and see how we can have local government autonomy. So this is the summary of the whole booklet. I think we can now have an actionable point. We have a direction and a focus to identify key strategic areas that we can begin with. We cannot address all, but as time goes on, we will be taking them one after the other and see how we can engage stakeholders and address most of these challenging issues so that we have social inclusion, so that we have gender equity in our state. Thank you and wassalamu alaikum.